ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا أو أقول بك مغرورا، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, kamar yadda aka gabatar da sanarwa cewar insha Allahu, saboda yanayin da rayuwa take tafiya yau da gobe, yau da gobe, sun sai a wayi gari ba ma nan, kuma akwai nauye-nauye wanda Allah subhanahu ta'ala ya dora mana na sha'anin rayuwa ta duniya da kuma ta lahira. Dukkanin su ba sa tafiya sai da ilimi, kuma shi kansa ilimin nan wato yinsa ibada ne, kuma aiki da shi ibada ne. Don haka aka yi shawara cewar za a samu koda wani lokaci ne a taɓa wani abu daga cikin abin da yake sawwaka don amfanin kanmu gaba ɗaya, amma ba dogon lokaci za a ɗauka ba, yan mintuna ne za a samu don ya zama an dai wani abu wanda ke zai zama mai amfani a tattare da mu. Kuma akwai littafin da aka ce za a yi amfani da shi a matsayin jagora, shine littafin nan na Ahdari. Insha Allah a wannan rana ta yau 6 ga watan Al-Muharram na shekara ta 1435, wato hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai kenan da 9 ga watan 11 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2003, shine za mu fara a matsayin darasi na farko. Kuma za mu yi gabatarwa ne a kan shi littafin Ahalari ɗin da kuma mai alari ɗin, don ya zama da cewar wato mun san menene muka sa a gaba ko menene muhimmancinsa. Ba da kuma kullum da abin da aka fara in ka san me kake yi, to zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Shi wannan littafi na Ahlari sanan littafi ne, ana ce masa al-Akhdari kamar yadda ake faɗarsa, ko kuma Muktasar al-Akhdari, wanda sunansa kenan a cikin mazhaba ta Imam Malik. Galibi abin da ake rubutawa a littafin da muke siya na kasuwa a nan shine ana rubuta Muktasar al-Akhdari fi mazhab al-Imam Malik, ko kuma li Sheikh al-Allamah Abdurrahman al-Akhdari fi mazhab al-Imam Malik. Haka suke rubuta a cikin littafin. Wato takaitaccen littafi na Akhdari na babban malami Abdurrahman, wanda yake danganta shi da Akhdari din a cikin mazhab ta Imam Malik. Wannan shine sunan da aka fi kiransa da shi, kuma ko ina a Afirka ce ma wannan sunan aka san da shi. To wannan lafazi na Ahdari, wanda shi ya fi shahara da shi littafi din, an ce dangantakarsa ce shi mutumin, kamar yadda zaka ji an ce wani Alkanawi, wato mutumin Kano, ko a ce Almaki, mutumin Maka, ko a ce Almisri, mutumin Misra. Haka ne, haka Laraba suke in suna so su danganta mutum da garinsa. To wannan Muktasar shine takaitaccen littafi na wannan mutum na shi Abdurrahman da ake danganta shi zuwa da wannan gari na Ahbari. An ce wannan Ahbari din sunan garinsu ne, wato kabila ce ta Al-Akbar, wadda ita kuma yanki na wata kabila ta Riba, to shi ne ake danganta zuwa ga wannan kabila ta Al-Akbar. Wasu kuma suka ce a wannan Akbar ɗin nan a ciki ne daga cikin cikuna na ita wannan kabila, asalinsa wato Kubaira ne ko kuma Kabara ko kuma Kabira, don haka ake danganta zuwa ga wannan lafazi.
Duk da cewar Laraba wanda suke karatu Larabci suna iya gane cewa in an ce za a danganta da wani lafuza, ba za a ce Akbari ba, sai a ce Kubairi ko Khabari ko Khabiri. To don haka ba da wannan ake danganta shi ba, in ba canji aka samu a tarkibin kalmar ba. Ko kuma ana kiransa Ahbari ne saboda kakansa na can can zamanin manzon Allah sallama, wanda ake cewa da shi Al-Abbas ibn Mirdas, Abbas dan Mirdas, wanda aka ruwaito hadisin na Abu Sa'id a game da shi, a hadisi ne Muslim. Manzo Allah sallama yana cewa: "Inna ad-dunya hulwatun khadratun, fa inna Allah mustakhlafukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun." Inna ad-dunya, haqiqa ita duniya, hulwatun, wato tana da daɗi, wato tana da zaki, ana santa, khadra, kuma koriya ce, wato tana da kyan gani, tana da ban sha'awa. Fa inna Allah, shi kuma Allah, mustakhlafukum fiha, zai ajiye ku a ciki a matsayin khalifofi na Annabi Adam, kuma yadda faɗa Qur'ani. Fa yanzura, ya duba ya gani, ko ya ƙyale ku ya ga, kaifa ta'maluna, me za ku aikata a wannan duniya din? Za ku yi aiki mai kyau ne ku samu kyakkyawan sakamako, ko za ku yi wani aiki ne ku samu wannan sakamako? Allah ya kiyaye. To sai aka ce wannan hadisin, saboda an ce khadratun a cikin, akwai lafazin khadratun a ciki, kuma kakansa ya shahara da wannan hadisin, to sai ake danganta zuwa ga wannan hadisin da aka rubuta manzon sallama, shi ta ake da shi al-Akhbari, wato kakansa wancan da aka rubuta wannan hadisi a game da shi. Magana ta huɗu shine cewa aka ce a akwai wata kabila da ta zauna a yankin Misra, saboda asalin shi wannan Malam Abdurrahman Akbari mutane sun yi hijira ne sun dawo ƙasar Misra. To akwai wani guri, wani dutse a ƙasar Libya, ana cewa da shi Aljabal al-Akbar, wato koren dutse. To an ce a nan ne wato kakannin su suka yi hijira da suka dawo ƙasar Masar, da yake da ƙasar Masar da Misr da Sudan kamar ƙasa ce haɗaɗɗiya guda ɗaya, daga baya aka raba su. To aka suka zauna a wannan dutse da ake cewa da shi Jabal Akbar, to shine ake danganta sunansa a zuwa ga wannan kabila ta da suke zaune a wannan dutse na Akbar da suka samu a wasaya. Duka dai wannan ina faɗa mana ne domin mu san me yasa ake sa littafin al-Akbari. To shi wannan littafi gaskiya shahararren littafi ne, kuma ya shahara a ƙasashe daban-daban, musamman ƙasashen Afirka, kuma ya shahara a wajen ɗaliban ilimi. Domin wato bincike ya nuna mafi yawancin manya-manyan malamai da muke da su a nan ƙasar Hausa, to sun fara karatun ilimi da littafin Ahabari. Saboda a wani littafi da aka rubuta wanda Dr. Aminu Abubakar ya rubuta, wanda shine asalin littafin da wato ya binciko akan rayuwar wannan bawan Allah. Domin da ana karanta littafin a Nigeria tun zamanin Shehu Usman Dan Fodio, shi ma ta littafin ne ana karanta shi a ƙasar Hausa, Shehu Dan Fodiyo. Haka a ƙasar Ghana, haka a Chadi, haka a Mali, haka a Senegal, haka a Gambia, haka a Niger, haka a Cameroon. Duk waɗannan ƙasashe galibi akan fara karatu ne na ilimi na addini da littafin Ahbari. Saboda ka duk inda ka je kace Ahadari, to saharar littafi ne, an san shi, kuma an san shi ne wannan suna na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari. To wannan shine littafin. To ya shahara ko a nan da aka yi bincike manya-manya malamanmu da shi ma da ya rubuta musu takarda dan su yi bayani ga wanda littafi, wasu tambayoyi amsa amsa a kai, kamar da ake in za a rubuta littafi na samun darajar ilimi a jami'a. To za mu ga cewar mutum 20 da rubuta takarda, tun daga kan manya-manyan malamai irin su Sheikh Nasir Kabara, irin su Sheikh Mudi Salga, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, an fita da Kano kenan, manya-manyan malamai irin Sheikh Sharif Saleh, irin Sheikh wato Isa Waziri da makamantansu, manya-manyan malamai da muke da su a nan wajen guda 20 rubuta takarda, dukkaninsu kowanne ya nuna bayanin, in banda kaɗan daga cikin su cewar da ya fara karatu a gidansu ko a wajen malami ko a gaban mahaifinsa ko a gaban ɗan mahaifinsa ko ma a gaban ya fara karatu, to ya fara ne da littafin Ahbari. To wannan ya nuna irin yadda littafin yake da karɓuwa, kuma hata rubuce-rubuce irin na masu jihadi su shi Usman Dan Fodio, za mu ga wato akwai tasirin littafin Ahbari a cikin, musamman wani littafi da Abdullahi Gwandu ya rubuta wanda yake magana akan ibada, sai ga kamar littafin Ahbari aka fa wato fikira ko kuma tunanin littafin Ahbari ne, illa wasu ƴan canje da aka samu a ciki, amma akwai tasirin da ka karanta littafin da farkon sa sai ka ce to wannan ya taɓa karanta Ahbari kafin ya rubuta wannan littafin. To wannan shine yadda littafin ya shahara a wayannan ƙasashe da aka ambata saboda karɓuwa da yayi.
To sa'an nan kuma shi ne littafin galibi gaskiya ba a san sunansa ba, kuma da muka karatunsa kawai malamu abin da suke cewa da mu shahararren malami ne waliyin Allah, amma ba a da haƙiƙanin tarihinsa, dan an yi bayanin cewar ma ya rasu ne yana cikin rubuta littafin. Dan kalmar ƙarshe da yi bayani akan yadda yake bayani akan wato yadda ake gyaran sallah, wato abin da ake cewa wato sahu, yana cikin bayani ne akan idan mutum sallah ta zo ta rikice tsakanin liman da mamu, wato liman ya tashi zai kawo raka'a ta biyar, sai mamu hankalin ya riga ya rabu biyu, wasu suke ganin a wannan ai sallah ta cika saboda haka ba sai an kawo ba, wasu suke ganin cewa a ai sallah ba ta cika ba, wannan raka'a da liman zai kawo ai tana ciki. To sai ya zama da cewa wasu suka tashi, wasu suka zauna. To a wannan lokacin aka ce wato aka yi bayanin yadda idan na farko ya tashi na biyu ya zauna duka sallar ta ɓace. Sannan kuma aka yi bayanin cewar zai dawo ya idan wato da ya rige sun yawa, to ana magana sun yawa, an cewa ai kaza ai kaza, to sai dawo ya tambaye ya aka yi ne shi bayani. A wannan lokaci ya halatta a yi wato bayani akan a yi magana a cikin sallah. Duk lokacin da sallah ta rikice, to wajen gyara ta duk abin maganganun da aka yi ba su ɓata sallah ba, domin gyara ta aka yi. Kamar yadda gani ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya sallah ya sallama da raka'a biyu, ya tashi ya koma gidan albudin masallaci ya zauna, sai wani mutum mai dogon hannu ana cewa da shi zai daini shi kaɗai ya iya magana. A lokacin a cikin mutane akwai Abubakar da Umar, amma ba su iya magana ba saboda kwarjini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai shi zai gani ya Rasulullahi, wannan sallar tamu ya rage ta aka yi ne ko kwamantawa kai? Sai ce a'a, ai ba rage ta aka yi ba ko ba manta aka yi, me ya faru? Sai ce ai raka'a biyu aka yi. Sai ce abin da zai ne ya faɗa haka ne? Suka ce masa ai haka ne. To sai ta yi koma inda ya sallah ya kabbara ya cika raka'a biyu, an ce azhar ce ko la'asar, sannan kuma yi sujjada ba'di. To wannan maganganun da aka yi duka maganganu na gyaran sallah. To za mu ga yana magana ne akan gyaran sallah lokacin da karanta ba yake wa yarju ilaihim, galibi ba ƙarin littafi da kalma. To amma sai aka ce kamar da bincike nuna Allah ne masa rasuwa yana cikin kamar littafin, domin za mu ga wato littafin na fiqh ne amma bai zama cikakke kamar sauran littafin fiqh ba, kamar su Ashmawi da Iziya da su Risala. Wannan ya nuna mai shi bai kammala shi ba kamar yadda ake rubuta littafin fiqh. To shahararsa ta kai saboda haka shi wannan bawan Allah wato Dr. Amin bin Abubakar, wanda ake Sheikh Amin bin Abubakar da yake zaune a Suleiman Christian, wato sai lokacin da ya gama digirin sa na biyu a jami'a, to sannan zai digiri na uku da ake cewa dakta, to sai ya ɗauki alwashin Allah yadda saboda shaharar littafin nan na Ahlari da kuma albarkarsa da yaɗuwarsa a ƙasashen Afirka ta Yamma, shi kuwa zai yi bincike akan tarihinsa don ya samu takardar da digiri na uku a matsayin shaidar karatu. Da aka yi ɗauko kansa nauyi ya riƙa yawo gari gari, ƙasa ƙasa, yana binciken ina za a samu tarihin wannan bawan Allah wanda rubuta wannan littafi mai albarka. Ya rubuta, ya riƙa bincike a wato manya-manyan labirare, har dai Allah ya sa aka gano, ya gano ina ne wato wannan malami yake, a ina aka haife shi, a ina ya karatu, su a iyayensa. Kuma banda alali yana da wasu littafan. To wannan ya ɗauki shekaru masu yawa, domin tun shekara ta 1987 ko takwas fara rubutun, sai da ya kai shekarar 1990 daidai ya gama. Wato lokaci ne wanda ɗauka mai tsawo ƙwarai da gaske. Wato an tabbatar masa da wannan littafi a matsayin dakta na binciken akan wannan malami a shekara ta 1990 daidai, wanda yake da shekarar hijira ta 1410 daidai. Wanda ya duba shi a jami'a don yi wannan bincike akan wannan malami shine Profesa Muhammadu Sani Zaharaddin, wanda yake shine yanzu limamin Kano na yanzu, a wannan asalin zuriyar gidan liman Zara ne ta wato limamin Kano. To shi wannan malami wanda aka fi suna da Ahalari, da kaji Ahalari to shine malamin, shine suna gadi mutane aka suke ɗauka a sunansa daban, sunan tafin daban. A sai dai shi bai wa littafin suna ba, a ya bashi ne haka saboda bai riga kammala shi ba, balle ma suna kamar da ya saba al'ada rubuce rubuce littafin da ya sunansa shine wato a Sheikh Abdurrahman ibn Muhammad Sagir ibn Muhammad Amir Al-Akbari, المعروف بالشيخ عبد الرحمن الأخضري، ويكنى بأبي زيد مع أنه لم يلد ولم يتزوج. Shi sunansa wato Abdurrahman dan Muhammadu As-Sagir, wato Muhammadu Karami, wato Muhammadu ke biyu ne kenan. Akan yi bambanci idan an sa Muhammadu aka sa Muhammadu, to akan ce As-Sagir da kuma Al-Kabir.
Ko kuma lakabin da aka bashi. Shi baban sunansa Muhammadu As-Sagir, sannan kakansa sunansa Muhammadu Amir. Ana danganta su duka zuwa ga wannan suna na wannan gari nasu Al-Akhdari. Ko an faɗi sunansa akan ce Al-Akhdari saboda alkunya ce ko kuma sunan dangi ko kuma sunan iyali ne kamar da ake faɗa. Wanda aka fi saninsa a ƙasashen Afirka ta Yamma da Abdurrahman Al-Akhdari, wato Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari shi ne sunansa, amma ana masa alkunya. Kun san sunna ce yin alkunya, a ce Abu Waye, to shi ma ana ce masa Abu Zaid, ana masa alkunya da Abu Zaid, duk da cewar tarihinsa ya nuna bai taɓa yin aure ba, saboda haka bai haihu ba, amma ana masa alkunya da Abu Zaid. Kuma ko da baka taɓa yin aure ko da baka haihu ba, ana iya ma alkunya, kamar yadda muka ga Aisha radiyallahu anha bata haihu ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ana mata alkunya da Ummu Abdullahi, wato dan yar uwarta Asma'u binta Abubakar. Wato akwai Asma'u yar Abubakar, wata yar uwa ce ga Aisha, ya ce gare ta, ita ta haifi da sunansa Abdullahi dan wato Zubair. To wannan Abdullahi da yar uwarta ta haifa, tunda ita bata haihu ba, to sai ake mata alkunya da shi, ake cewa da ita babar Abdullahi, domin dan ya ko dan kanwa duka yaya ne a gare su, kamar yadda dan wa da dan kani ake cewa da, wato ake cewa da. To ita ma sai aka mata alkunya. To shi ma ana masa alkunya da Abu, wato Abu Zaid. Sa'an nan an haifi wannan bawan Allah Sheikh Abdurrahman Akhdari a shekara ta 920 bayan hijira. Yanzu yau muna hijira shekara 1435. To in ka ɗebe 920, raguwar shi ne zai baka wato shekarunsa. Kawai abin da za ka iya yi, ga 25 sai ka haɗa da 80, shi ne zai baka 100. Yanzu ya shekara 500 kenan da biyar da rasuwa shi wannan bawan Allah ɗin. Wani ne da shekara ta miladiya a shekara 1512. Yau muna shekara ta dubu da wato 2013. Duk da za mu in an ka lissafa sai za ka iya samun ƙare-ƙare a ciki, domin shekara ta miladiya tana da bambancin shekara ta wato ta hijiriya, saboda lissafin asali da yake tasowa daga ita lissafin na shekara ta hijira, ana lissafi da tafiyar wata. Shi kuma tafiyar wata yakan kewaya a zangonsa ne kwana 355 da 1 bisa 5 na kwana. To shi ne yake kewaye zangonsa a ce an yi wata guda, ita kuma an yi shekara guda. Sannan ita kuma rana take kewaya ne akan zangonta da masaukanta kwana 365 da 1 bisa 4 na kwana. To ta kewaya sai a ce an samu shekara guda. To idan ka ɗauki kowane lissafi a matsayin shekara, to idan kai shekaru kana tafiya don lissafin, to za ga cewar lissafin rana ya fi gudu, domin akwai ƙarin kwana 10 a ciki wajen kafin ta kewaye zangonta. Shi kuma lissafin wata shi ne takaitacce. Da haka kowanne yana da muhimmanci mu a gare mu a musulmi, domin kowanne yana da alaƙa da ibada da muke. Rana tana da alaƙa da ibada da muke musamman wajen sallah, wajen sanin lokaci. Haka wata yana da alaƙa da ibada da muke musamman wajen sanin lokuta na ibada kamar haila da idda da makamantansu. To kowanne lissafin karɓaɓɓe ne, amma in an samu shekara 40, to lissafin wata yakan hau na rana da shekara ɗaya, saboda waɗannan goma goma ɗin suka haɗu. Saboda haka Qur'ani duka yi bayanin su, kamar yadda insha Allah idan muhallin ya zo watan za a yi bayani akai. To don haka kuma an haife shi ne a wani gari da ake cewa da shi Bantiyus, a wani yanki na Oral a jiha ta Baskara a ƙasar Algeria. Dan wato dan Algeria ne, wani Maghrib Arabi. Sunan yankin da aka haife shi Bantiyus, kuma a gunduma ta Orlal a jihar Baskara a Algeria. Garin su yana nan kamar mil 30, kilomita 37 tsakaninsa da wato birnin Algeria. A nan ne aka haifi wannan bawan Allah wanda ya rubuta wani littafi mai wato ɗimbin tarihi. Kuma ya taso ne a gida na ilimi. Babansa malami ne, kakansa ma malami ne, kuma ‘yan uwansa ma yana ɗan wace keke, shi ma wanda yake malami ne. Tarihi ya nuna babansa ya rubuta hashi akan littafin Muktasar, wanda tare littafin da muke karanta a ƙasar Hausa. To babansa ya kai matsayin da malami ne, haina rubuce-rubuce, kuma cikin sharhin da aka yi Muktasar na Khalil, to shi ma ya yi masa hashiya. Abin da ake hashiya shine mutum ya rubuta littafi matani, sannan wani zai masa sharhi, wani sannan kuma ya zo gefensa shi ma ya ƙarin bayani. To babansa ya taɓa yi wa Muktasar hashiya a cikin sharhohinsa. Sa'annan kakansa Shi babansa shine Muhammad Sagir kenan. Sannan kakansa ko Muhammad Amir, shi ma wato ya taɓa rubuta littafi na fatawa a cikin sha'anu na addinin musulunci. Kuma an yi bayanin cewa akwai ɗan uwansa ake cewa Ahmad Akbari, to shi ma malami ne a wajensa, banda mahaifansa ya yi karance karance da yawa a wajensa, kuma ya tasiranta da zuhudu. Wato shi wani ɗan uwa nasa, wato shaƙiƙi Ahmad al-Akhdari, an ce mutum ne shine gudu mai tarin ilimi ko mai tsantseni wajen sha'anin duniya da kuma gudun duniya. An ce zama da suka yi da shi da karance karance da yi da shi kafin ya fara fita neman ilimi garuruwa, kamar da mahaifin zai tura shi ce fita neman ilimi garuruwa, to ya tasirantu da shi ƙwarai da gaske. Da haka wannan ma malik malamai suke cewa yana daga cikin abin da ya sanya Allah ya sanya wa littafinsa albarka. Wato mutum ne mai tsantseni ƙwarai da gaske ko mai gudun duniya, kuma yana cikin ikhlasi a cikin sha'aninsa. Wannan ya sanya wato littafinsa ko littafinsa Allah ya musu karɓuwa. To shi wannan, to duk wanda aka ce ya taso a gidan ilimi, gidan tarbiyya, to ba mamaki a samu tarbiyya din, kamar da muka gani littafin din ya nuna alamun haka din. Sannan kuma a lokacin su gaskiya akwai wahalar ilimi, saboda ba wata gwamnati da ke ɗaukar nauyin ilimi, kowa sai ne ƙoƙarin kansa, ko wasu masu mawadata haka, ko wasu 'yan ƙungiyoyi haka. Yake su Algeria da Misra sun daɗe da sanin ƙungiyoyi a cikin sha'anin harkar rayuwa, wato a kwamitoci ko a ce wakafi wani ke kula da malamai ko ɗaliban ilimi. Wani munan ƙasar gaskiya har yanzu muna da mun waye da irin wani abubuwa ba in banda 'yan kaɗan da aka fara, misali a nan ɗinsu gidan Sheikh Muhammad Nasir, wato gidan Sheikh wato Sheikh Alkalausi, wato Sheikh Mai Hula, wanda su ne aka ce sun ba da 'yan gidaje haka ɗaliban ilimi da suke zuwa daga Sokoto da garuruwa suke zama a gidan da iyalansu da komai. Amma dai gaskiya ba a saba da irin wannan ba, a samu masu kuɗi sun ware wasu abubuwa na ɗaukar ilimi ba yana. Amma ka mun kun kaman Saudi Arabia da muke zuwa, za mu ga sai ga gida amma na katuwa, gida hawa nawa, sai ce wannan mai shi ya ba duk sanda aka samu ɗalibi ya zo karatu a jami'a kamar nan Bayero da mu mun saba da wannan, sai ga mutum an gina gidaje masu yawa a nan wajen jami'a, sai ce duk wanda ya zo karatu daga wata jiha to ya zauna a wannan gida ɗin kyauta, shi mai gidan ya ba da wannan wakafi saboda Allah. To haka ake yi tunda to irin wannan ne. Wani kuma zai ware kuɗi ne a kantina, ya ce in an samu ɗaliban ilimi to a riƙa ba suna sayan abinci har su gama ilimin su koma garuruwansu. To duka ana irin wannan. To da irin wannan ne ake amfani ilimi, ko kuma mahaifinka ya ɗauki nauyin ko dan uwa, ko kuma ka je kai ta ƙoƙari wato ci da kanka samu kai karatu. Haka ake a wani lokacin. Dan haka ya fara karatunsa a gida wajen mahaifansa da ƴan uwansa, sannan daga baya ya fita garuruwa wajen neman karatu. Kuma galibi akan fara karatu ne da fara hada alkur'ani kawai da gani a nan ƙasar ana yi, sannan kuma sai mutum fara koyan karatu da rubutu, sannan kuma sai fara koyan wato haddace littafai ƙanana kamar su Ahbari, su Ashmawi, su Dan Ashi da sauransu, dan ya zama ya fara haddace wa'annan, dan ya zama su da jigon sa na ilimi, kamar da wannan ƙa'ida ce har yanzu ana amfani da ita. To sa'an nan kuma shi wannan bawan Allah din ya rubuta littafai da yawa, ba a haka kawai rubuta ba, gaskiya yana littafai da yawa, amma yawancin su a waƙe rubuta su, kuma yawancin suna da alaƙa da tarbiyya. A cikin akwai littafin sa As-Siraj, akwai littafin sa Ad-Durratul Bayda, akwai littafin da ya shahara da shi Asharul Maqalidi fi Hay'atil Al-Aflaki wal Kawakib. To duka ne wato ya rubuta littafai domin amfana da al'umma. A taƙaice, a dunkule, ya wato sai rasuwarsa, wannan bawan Allah ya rasu a wani gari ake cewa da shi Sajal, wato a kudu maso gabas din wani gari da ake cewa da shi Satif, a nan dai ƙasar Jazair din, wanda yake a shekara ta 953, wanda aka ce yana da shekara 33 da ya rasu, ko kuma kamar da Imamu Zarkali ya faɗa, ya rasu ne a shekara ɗari tara da tama da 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 saba'in da da 73 ko da 83, wani a shekara 63 kenan ko kuma 53. Wani saɓani ne na masu ruwaya. Don haka kuma lokacin da ba da lafiya sai wa almajiransa wasiya, ya ce idan dai yana so a ɗauke shi a kai can Bantezu, wato inda iyayensu suka rasu, a je a yi masa kabari a can abin ne shi. Kuma haka dan aka yi lokacin da yasu aka ɗauke shi a kai shi dan gurin la'alla gurin ba nisa, duk da malam bai bayani ba kai ba, amma dai tunda ba a son ɗaukar gawa a riƙa nesa da ita, amma idan mutum ya wasiya in ya zama gawa ba su gata ba, to ana iya wato cika wannan wasiya din. Kamar mutum ce in na rasu a kai ni gari kaza ko guri kaza a binne ni. Idan dai wannan wasiya aga cewar babu wani abu zai zama ya shigar da gawa cikin garari, to wannan babu laifi. Kamar yadda mutane suke rasa yanzu a Misra ko a ɗauko su a dawo da sunan, to wannan babu laifi. Amma kuma a Saudi Arabia ai ba a ɗaukowa a dawo da mutum nan.
Tunda akwai rabon azanci a cikin mutu a yaransu a Saudi Arabia, ya zai musalla a haramin Madina ko haramin Makka, kuma sai a dawo da shi garin su, alhalin ana buƙatar albarka ta yawan masu sallah a kan gawa da kuma yawan da za su yi addu'a. Wannan bawan Allah yana da karamomi masu yawa. Daga cikin karamominsa shine wannan littafi da ya rubuta, wanda Allah ya ba shi karɓuwa, al'umma suke amfanuwa da shi, domin adadin mutane suke karatu wannan littafin, adadin ladan da zai samu. Alhalin kun ga tun da aka rubuta shi, mutane Allah kaɗai ya san adadin malaman da suke karatu da wannan littafin kuma suka amfana da shi. Wannan shi kaɗai ya isa zama wato karama a tare da shi. Kuma littafin ya ƙunshi abubuwa ne guda uku. Akwai tarbiyya a ciki, musamman farko littafin za mu ga yayi tarbiyya, yayi bayani akan muhimman al'amura na tarbiyya guda 40, na wajibai da na muharramai. Wato akwai abubuwa guda 13 da yake duk wannan wajibi ne mutum ya aikata su a matsayin mataki na tarbiyya. Akwai kuma guda 27 wanda kuma yake wannan duka haramun ne mutum ya aikata su. Shi sa malamai suke cewa, kamar da Sheikh Isa Waziri ya faɗa, cewar ake cewa idan mutum ya karanta Akhdari, in ya karanta da ikhlasi, musamman wato gabas ta farko, insha Allah zai zama cikakken mutum mai tarbiyya, mai sanin ya kamata, har ma mutum zai zama waliyin Allah na hakika insha Allah tabaraka ta'ala. Da kuma saboda yanayin abubuwan da suka kunsa kamar za mu gani. Sannan gaba ta biyu yayi magana akan hukunce-hukuncen tsarki gaba ɗayan su. Sa'annan kuma gaba ta uku yayi magana akan hukunce-hukuncen sallah. To kun ga idan an ce za a littafi na fiqh, akwai yago bayanin akan hukunce-hukuncen azumi da hukunce-hukuncen zakka da kuma sauran al'amura na mu'amala wanda bai kawo ba. Wannan ya sanya ake cewa littafin farawa yayi, amma Allah ya ba shi ikon ya kammala ba, amma saboda kyakkyawar niyyarsa da ƙudurinsa da alkhairi da Allah ya kawo masa, sai ya zama cewa gashi littafin Allah ya masa karbuwa, gashi kuma wato ana karanta shi kuma yana samun lada. Muna fata wannan shine a dunkule a taƙaice wato abin da mu faɗa game da wannan littafi. Muna fata insha Allah tabaraka ta'ala gobe za mu fara karatu a hankali a hankali, gaba gaba, a gwargwadon hali, idan mu ga mai malamin rubuta. Muna fata Allah ya amfani mu da abin da ya rubuta, kuma Allah ya agaza mana, Allah ya ba mu ikon wato yin amfanuwa da shi. Mun kada manta muna yi cikin wannan goma ta wato ta wannan wata da muke cikin albarka, kuma yaushe daga wata abin da yake gaban mu shine Tasu'a da Ashura, wanda yake insha Allah idan lokacin ya zo ba za a yi bayani, musamman idan ana gobe Tasu'a ko ana jibi Ashura, dan mutane su niyyar su tashi da azumi insha Allah. Alhamdulillah, rabbana atina fid dunya. Alhamdulillah, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya mawlana innaka antat tawwabur rahim wa hdina subulana ila siratal mustaqim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.